Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da wannan lokaci, fatan kowa iya cikin koshin lafiya. Kamar yadda kusan dai, kamar kullum, sunana Abba Hausa. Bidiyo mu na yau ba ya kawo muku labari bane ko wani abin barkwanci ko kuma wata bidiyo da muka saba da content na yau da gobe. So bidiyo mu na yau zai magana ne akan wani abu da yake faruwa yanzu, ba a ƙasar mu ba, ba a nahiyar mu ba, amma kuma a duniyar da muke rayuwa a cikin ta. Wani abu ne da yake faruwa a yanzu, abu ne mai matuƙar hatsari ga rayuwar mu da kuma imanin mu. Na farko, ɓangaren rayuwar mu, abu ne da yake alaƙa kai tsaye da tashin alkiyama. Na biyu, abu ne kai tsaye da zai ruguza maka imaninka. Me wannan abu? Shine yanzu wani abu ya ɓulla, za ka iya sani ko za ka iya sani. Bidiyon da yake yawo a intanet yanzu, za ku ga ana bidiyon wani guri ana ɗiban zinare kamar ƙarya. To ba ƙarya bane ba, ba ƙarya bane ba, gaske ne. Wannan zinaren ya fito ne daga cikin wani ruwa da ake ce masa Alfurat, Euphrates River kenan. Wannan ruwa ruwa ne mai tarihi a duniyar musulunci, wanda ruwa ne iya ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine ƙarfe wannan ruwa. Yanzu haka wannan ruwa iya gaba da ƙarewa. Yanzu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi hasan a cikin Muslim, a cikin Kitabu Alfitan, Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 2894, da kuma hadisin da kuma a cikin Bukhari hadisi mai lamba 7119. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa a ƙarshen zamani ko kuma a kafin alkiyama ba za ta tsaya ba sai ruwan Alfurat ya fitar da wani dutse ko kuma duwatsu na zinari ko kuma wani tsibiri na zinari. Ya ce duk wanda ya kasance a kusa da shi, ya ce to kada ya ɗauki ko ɗaya, kai ɗauki komai daga wannan zinara. Duk kuma wanda ya ji labari, kada ya je gurin. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata da cewa duk mutum 100 da suka je ɗiba wannan zinaren, ya ce mutum 99 a cikin su za su halaka, mutum ɗaya ne na ɗari kenan shine zai ce watakila shine zai tsira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan samu ku bidiyon ku gani, gashi nan bidiyon yadda ake ɗibo zinaren da sauransu. To wannan fitina ce ga kuma imani da kuma rayuwa. Ya kamata mu tsaya mu nazari, lokaci ya ƙure mana, kiyama ta zo ƙarshe, duniya ta riga da ta ƙare, fitintunun kullum suna ƙara fitowa ne a duniya. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duniya za ta tashi ne da yaƙe-yaƙe a cikin firgici da sauransu. Ku duba gani yanzu yaƙe-yaƙen da ake yi, kusan kowace ƙasa da kowace ƙasa manya suna yaƙe-yaƙe. Kusan za ku ga inda ba a rigima ba shi da yawa. Ku duba nan iya cikin gida Najeriya, ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka mana ita, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Za ku ga ana ta fama da matsala daga wannan sai wannan, aka fara fama da matsalar ɗan Boko Haram, aka shiga ɗan kidnapping, Allah dai kama mana sauƙi. Sannan kuma aka zo gashi magana yaƙe-yaƙen duniya, ana fara shirin yaƙin nukiliya da sauransu, da ƙasar Indiya da ƙasar Pakistan suna yaƙi, ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine suna yaƙi, ƙasar Isra'ila da ƙasar Palestine suna yaƙi, ƙasar Iran da ƙasar Kai suna yaƙi, ƙasar Saudiya da gashi nan dai abun babu daɗi, da ƙasar North Korea da South Korea, da ƙasar take da ƙasar China da ƙasar Taiwan. Haka dai duniya aka za ta tashi, aka tashi wallahi. So haka ya kamata a ce mu mun yi amfani da lokacinmu da kuma dama da Allah ya bamu. Ya kamata a ce mun tsaya mun nutsu, mun gane daga ina muke, kuma ina muke, kuma ina ne muka tunkara. To Allah ya samu dace, Allah ya mana jagoranci. Da bidiyon da zan samu ku sai ku kalla ku gani, sai ku taimaka mana sharing, mana liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa.